To masu kallon mu, kamar yadda kuka ga aka raƙarƙashe, an ci an sha, kuma wannan kamar yadda kuka ga tun a farkon fara wannan bidiyo, an riga an muku bayanin cewar wannan, ya ake cewa, biki ko me za mu ce? To ba na bankwana ba ne kawai, na musamman ne domin ɗaya daga cikin abokin aikinmu yanzu ya je mataki na gaba, next level, in ji Bature. Usman Shehu Usman ya yi aiki a wato kafar yaɗa labarai ta jihar Bauchi, wato BRC. Sannan ya yi aiki a Voice of Nigeria, wato Muryar Najeriya. Sannan ya yi aiki a Voice of America, wato Muryar Amurka. Kuma ya taho nan a Deutsche Welle, ya taka rawa sama da shekaru 10 yana aiki. Kaɗan daga cikin irin waɗannan abubuwa ya sa watakila su ma jihar Bauchi suka ce ba za a bar su a baya ba, dole sai ya je ya ba da gudunmawa. To Usman Shehu Usman, gashi yau aka ce kura tana cin kura, ko yau kai ka saba tambayar mutane, yau gashi muna tambayar ka ta bankwana, ya ka ji da wannan ci gaba da aka samu?
To gaskiya, zan iya cewa yanda na ji shi ne, ya zo min a bazata ba, saboda kasancewa mafi yawa wuraren da na zagaya wurare ne da za ka je ka yi aiki da ya shafi aikin jarida, kamar yadda ka faɗa, na ɗan taɓa a Muryar Amurka, abokanai ne na samu a can, a Muryar Najeriya, a BRC duka abokanai ne, nan ma da na zo. To nan za ka je waje ne sabo, misali majalisa ce wacce ke da tsarin yadda za a shiga, tsarin yadda za a yi magana, tsarin wasu abin da ake kiran bureaucracy dai haka, sai wane, sai wane. To waɗannan sai na ji kamar wani sabon abu wanda ya ma zan iya yin wannan abu.
Na'am. To wani shiri kenan kai na tinkarar wannan ƙalubale, tunda kai ma ka faɗa aikin jarida daban, gashi kuma yanzu zaka je ka fuskanci wani aiki daban wanda ƙila har yanzu da akwai al'adar aikin jaridar?
To, shiri da na yi shi ne, kamar yadda na faɗa lokacin da na shiga ofishin, zan je in tarar da abokanin aiki ne. Na ɗaya, sa'an da na yi an tura ni wajen da ya shafi yaɗa labarai da sadarwa. Mafi yawa 'yan jarida manya-manya da ke yanzu haka a Bauchi, wasunsu duk dama na san su. Waɗanda na samu a ofishin ma'aikatar yaɗa labarai ta Bauchi, kamar yadda na faɗa musu a rannan, ba wai na zo da sabon abu ba ne, na zo in ƙarfafa abin da suke ne. Dama akwai gogaggun mutane wanda sun san aikin, kawai ana buƙatan wanda zai riƙa, in ce, jagoranta ne don aiwatar da abubuwan da suke ciki. So burin da na yi shine don duk wasu manufofi da suke a ƙasa, da yardan Allah, burina shine tabbatar da cewa an yi su. Sannan kafafen yaɗa labarai da muke da su a jihar Bauchi shine tabbatar da cewa suna aiki kamar yadda ya kamata kowace kafar yaɗa labarai ta yi aiki, musamman na zamani yanzu da aka canza daga manhajar da ake aiki da wanda ake kiran analog ya zuwa abin da ake kira yanzu digital.
Na'am, dama tambayar da muke so mu yi maka kenan, saboda kafafen yaɗa labaran Najeriya duka sun ɗau ɗumi na yadda ka tabbatar musu cewar lallai gwamnan Bauchi Bala Kaura bai yi zaɓen tumun dare ba, saboda kana hanya kai ne ɗan majalisa, kwamishina na farko da aka fara tantance shi ta hanyar kafofin yaɗa labarai ko kuma kafofin sadarwa na zamani. Kamar me za ka yi na tabbatar masa ka share masa kuka, ka share masa hawaye na fasalta harkokin yaɗa labarai kamar yadda aka gani ka tabbatar musu lokacin tantancewa?
To, tabbacin da zan yi shine, kamar yadda shi yake da ƙuduri, domin kafafen yaɗa labaran Bauchi sun jima, musamman ma rediyo da talabishin su ne a kowace jiha. To a jihar Bauchi waɗannan sun samu naƙasu sosai sosai, ba sa aiki shekaru da yawa. To amma da yake yana da manufa, ya riga ya ƙuduri aniya na samar da na'urorin wannan aiki, kuma na'urorin da aka samar, wanda suka riga suka iso da wanda ba su iso ba, duka na wannan zamanin ne, ba wanda aka saya na irin shekarun baya. To don haka ni kuma shine tabbatar da cewa waɗannan na'urorin sun yi aiki, sannan kuma tabbatar da cewa mun samu alaƙa da sauran kafafen sadarwa da za su iya isar da bayananmu, kamar ma'ana misali, kumbo. Domin in kana son TV ka yanzu ya yi aiki, sai kana aiki da satellite. Shine zai sa a kalle ka a ko'ina. An wuce kamar na da da za a sa Wata na'ura kawai da za ta isar da gidan su wane ko daga waccan ƙaramar hukuma zuwa wancan. In Allah ya yarda, wannan yana daga cikin abin da za mu yi na tabbatar da cewa duk inda kake, gidan talabijin na jihar mu za ka iya kama shi.
Na'am, ɗaya daga cikin watakila ayyukan da zai kasance ƙarƙashin ofishinka na kwamishinan yaɗa labarai shine kamar ɗaya daga cikin matsalolin da ake fuskanta yanzu na harkar yaɗa labaran bogi, musamman a harkar siyasa. Ta ya za ka tinkari wannan ganin cewar ka tsaftace labaran da ake yaɗawa ko na yarfe ko na siyasa ko ma ta wace iri a jihar Bauchi misali?
Wato wannan yana da wahala saboda ma'aikatar yaɗa labarai ba aikinta ba ne na hana mutane yin ƙarya a kafafen sadarwa. Akwai hukumomi na 'yan sanda, akwai hukumomi da ke lura da wannan. Abin da mu za mu yi a matsayin kafafen yaɗa labarai shine duk labarin da za mu faɗi za mu tabbatar cewa na gaskiya ne. Irin waɗannan kafafen yaɗa labarai da suke, sai dai mu kira su mu ja hankalinsu.
Yaya ka yi tanadin kamar tantance aikinka matsayinka na ɗan jarida da kuma irin kallon da ake wa yawancin irin waɗannan masu mukamai a Najeriya na suna ƙarewa ne a 'yan amshin shatan gwamnati, gashi kuma kai ƙwararren ɗan jarida ne da ya je har ƙololuwa?
Wato aikin jarida mutane ne ke bambanta shi da gidan rediyon da ke cikin ƙasar Amurka da wanda yake cikin ƙasar Jamus da wanda yake cikin Najeriya da wanda yake cikin Nijar da wanda yake Chadi, duk ɗaya ne. Kowane gidan rediyo da ka gani akwai dalilin da ya sa aka yi shi. Kowane aikin jarida ko a nan ƙasar akwai iyaka abin da ɗan jarida zai iya faɗa. Haka kuma a can ma Najeriya. A lokacin da zan yi aiki, zan yi iya ƙoƙari ne na in ga cewa duk abin da zan faɗa in tsari ne da ya tsarin gwamnatin jiha ne, dole in bayyana wa jama'a ko suna so ko ba sa so. Duk abin da na san cewa jama'a, wato ba wai gwamnati ta tsara shi ne, na yi shi ne don na gwada gwamnati. A matsayina na wanda ya san waɗannan abubuwa suna dawowa daga baya a warware su, in Allah ya yarda zan kauce ma waɗannan. Amma duk abin da ka ji ya fito a bakina ko kuma wanda ma'aikatar mu ta sanar da cewa wannan abun yana nan ko za a yi shi, to zai kasance kusan tabbas ne. Amma kafar yaɗa labarai dole manufofin gwamnati ko a nan garin, a nan Jamus, kafofin yaɗa labarai suna faɗan ayyukan da gwamnati take yi, ba wai sai a wajenmu ba ne. Kuma dole za mu faɗi manufofin gwamnati, za mu kare manufofin da muka san cewa an ƙago su ne ba na gaskiya ba ne.
Yanzu kenan idan har gwamnati ta fito da wasu tsare-tsare wanda kai kana ganin ba zai tabbata ba, na yaudaran talaka ne, kai ya za ka ɓullo da irin waɗannan al'amura kenan misali?
Ai ba ka tabbatar da cewa na yaudara ne saboda lokacin da aka faɗa, misali zan maka, a rubuta cewa za a yi wa mutane rijiya 100. Ba yadda za a yi kai da aka rubuta cewa misali majalisar zartarwa ta jiha ta sa hannun cewa za mu gina rijiyoyi 100. To ba yadda za a yi ka ce ba za a yi rijiya 100 ba don kana shakkun ko za a yi ko ba za a yi ba, tunda an rubuta za a yi. Abin da zai sa ka ce a misali a zo a ce za a mai da jihar Bauchi New York. Ka ga wannan, duk yanda kai, zai wuya mu a matsayin mu mu zo mu gabatar da wannan saboda mun san cewa ko mun faɗa ma ba mai yadda da mu. Amma duk abin da majalisa, ka ga majalisar jiha, kowace ma'aikata ce ta kawo a kasafi ko a'a a cikin tsarin ta za ta yi kaza, za mu faɗe shi saboda a lokacin ba mu da tabbacin ba za a yi ba.
Na'am.
Wanda muka san ba za a yi ba, na tabbata da su kansu wanda za su gabatar ba za su faɗe shi ba. Kamar yadda na ba da misali da ka ce za ka mai da Bauchi ta dawo ko Abuja ma misali.
Na'am. To ina ga saboda ƙuratuwar lokaci za mu ɗiga aya a nan. Muna maka fatan alkhairi, Honorable Usman Shehu Usman.
Miyetti.
Amma muna maka albishir da cewar idan har muka samu irin waɗannan labarai, za ka yi ta ganin mu akai-akai, kuma za mu yi abin da ake cewa menene, ga fili ga mai doki tare da kai.
Abin da za ku yi da ni shine In an yi wannan, ina maraba ku tambaye ni, sannan kuma in mun yi masu kyan, ya kamata su ma ku tuntuɓe mu.
Keke da keke. A mu idan ba a yin ba ne aikin mu ai yanzu. Saboda haka masu kallon mu, kun ji yadda ta kasance kenan tare da abokin aikin mu a da, yanzu kuma Honorable Commissioner Usman Shehu Usman. Wato ɗaya daga cikin ma'aikatanmu da suka ƙara tabbatar da irin ilhama da Allah ya wa sashen Hausa na Deutsche Welle. Saboda baya ga shi an yi minista a tsohuwar gwamnati a jamhuriyar Nijar, wato Yahuza Sadisu Madobi, an kuma yi ɗaya daga cikin ma'aikacinmu Wanda yanzu haka shine babban jami'i a babban bankin musulunci wato a can Saudiya, wato Dr. Jamil Yusha'u, da sauran waɗanda suka yi aiki a nan suka zama ƙusoshi a harkar gwamnati da kuma harkar taimakawa al'umma. Da fatan za ku taya shi murna da kuma fatan alkhairi, sai kuma gamo na gaba idan Allah ya kai mu. Madalla.